Babu wata addu'a da ta zo da samar da tsaro ga ɗan adam fiye da wannan addu'a. To wannan irin tawakkali, wannan irin tawakkali ta dalilinsa ne Allah subhanahu wa ta'ala ya tseratar da Annabi Ibrahim daga wuta. Ta dalilinsa ne Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da Annabi Yusuf daga rijiya. Ta dalilin irin wannan tawakkali ne Allah ya ba ma Annabi Musa alaihi salam kariya daga dutsewa a lokacin da yake jinjiri. Mahaifiyarsa ta sa shi a kwando ta jefa a kogi, kuma wallahi bai nutse ba. Don me? Don tawakkali ga Allah. Iyaka abinda aka ce mata, ki jefa yaron nan a kogi, kar ki ji tsoro. La takhafi wa la tahzani, inna raduhu ilayki. Kar ki ji tsoro, kar ki bakin ciki, za mu dawo miki da abinki. Tace na yarda. Ta jefa yaro a kogi, ya tafi. Magana ta kare. Tawakkali. Duk Allah ya ba mu misalin su a cikin Alqur'ani. In ka dubi wannan addu'a, zaka ga ta ƙunshi tsare iyakoki na ɗan adam gaba ɗaya, domin li tashmila hifdhal mar'i fi zurriyatihi ba'da mautihi. Har ma malamai suna cewa idan ka riki wannan addu'a, domin abin da yasa Abdullah bin Umar ya kawo mana, ka lura da kalmar da ya faɗa, lam yakun rasulullah yada'u ha'ula'il kalimati. Annabi bai taɓa barin kalmomin nan ba, bai taɓa ba. Ai wannan ya isa mai hankali ya gane annabi bai taɓa bari ba. Me dalili? Saboda addu'a tana da girman gaske.
‘Yan uwa, mu sake karanta addu'an da ni da ku ga waɗanda ba su kalla bidiyo na baya ba da kuma waɗanda ba su samu sun haddace ba har yau. Addu'an ita ce: Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amir rawati. Allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi'azamatika an ughtala min tahti. Kada ku manta ku sharing video ɗin nan ga 'yan uwa domin su amfana. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukan mu na Facebook da YouTube mai suna AJY Media Da'wa domin samun sababbin videos da zarar mun ɗaura. Sai mun haɗu da ku a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.